Sabon Supreme Leader Sayyid Mujtaba ya yi rantsuwa, ya ce wajibi ne sai sun yi ramako akan kashe babansa da sauran mutanen da aka kashe. Ya ce ko a gwamnatin shi ko ba a gwamnatin shi ba, ko yana raye ko baya raye, amma tabbas sai sun yi ramako akan kashe shugabansu da aka kashe, Ayatollah Ali Khamenei. Ya ce wannan wajibi ne, kuma mutanen ƙasansu ne suka nemi haka, sai an yi wannan ramakon, ko ba yau ba ko ba gobe ba, ko yana mulki ko baya mulki. Suka ce suna kan gadonsu za a kashe su, su ma sai sun ji yanda su ma suka ji. Wannan ya zama wajibi ne ko a ina suke. Ya ce wanda za su ɗauki ɗawainiyan kashewa ramako, shi ya sa Donald Trump ya ba da wasiya cewa ko da an kashe shi, wai a kai hari ƙasan Iran, wai a kai hari wa ƙasan Iran wanda ba su taɓa gani ba a rayuwansu. Yana ɗaya daga cikin list ɗin ƙasan Iran cewa za su kashe Donald Trump da Benjamin Netanyahu, amma sun ce ko yanzu ko ba yanzu ba, amma sun ce ɗaya daga cikinsu dai a cikin around the world, 'yan aƙidansu around the world zai yanke wannan hukunci, wato zai ɗau wannan matakin ramako ɗin, amma ba su faɗi rana ba. Shi dai Sayyid Mujtaba Khamenei ya ce wannan wajibi ne, kuma wannan wani intentions ne da suke da shi na gaba ɗayansu a matsayin ƙasa, kuma 'yan ƙasa ne suka nemi a yi haka ɗin, sai sun ɗauki wannan matakin, sai sun ɗauki wannan ramakon na kashe musu matter of their leader wanda aka kashe, suka ce sai sun rama. Sannan a bisani jikan Ruhollah Khomeini, wanda shine father of revolution a ƙasar Iran 1979, jikansa ya yi magana, ya ce tattaunawa da suke da ƙasar Iran tattaunawa ne ba wai na zaman lafiya ba, na shirin yaƙi ne. Kowa yana tattaunawa ya shirin yaƙi. Duk wanda yake ganin tattaunawan da ake da ƙasar Iran ana tattaunawa ne saboda zaman lafiya, to shi munafiki ne a cikinsu, is a traitor. Ya ce za su ci gaba da kai hari, kamar za su ci gaba da kai hari wa America, you understand, har sai Donald Trump ya faɗi a zaɓen da za a yi a November. Ba ruwansu da wanda zai zo, ko ma waye ne ya zo, su dai damuwansu cewa ba za su yadda, ba su yadda da kowa ba in dai daga America yake, abokin gabansu ne. Kowane shugaba ya zo, duk suna ɗaukan America duk abu ɗaya ne. Don haka dai su sun san cewa dai ba zaman lafiya kuma ba peace tsakaninsu da America. Duk wanda ya ce akwai zaman lafiya da America tsakaninsu, za su yi wannan tattaunawa saboda a zauna lafiya ne, saboda peace, hanyar zaman lafiya ne, to tabbas shi munafiki ne a cikinku. Na gaya muku, na ce muku Iran sai sun yi avenging ɗin wannan mutuwan Ayatollah Ali Khamenei, sai sun yi ramako, ko ba yau ba, ko ba gobe ba, ko ba jibi ba, sai sun ɗauki mataki na kashe shugabansu Ayatollah Ali Khamenei. Kun san matsayin Ayatollah Ali Khamenei a ƙasan Iran kuwa? Shi ne fa the highest political rank, shi ne ya fi shugaban ƙasa, shi yake naɗa shugaban ƙasa, shi yake naɗa speaker, shi yake naɗa duk wani matsayi a ƙasan Iran, shi yake naɗa shi. Sai da sa hannun shi, because he is the highest political rank a ƙasan Iran. To shi ne fa Isra'ila da Amerika suka kashe, kuma ka ce za su zauna lafiya? Ya yi wannan jawabin ne a jiya, inda ya tura saƙonni. Ya kamata ya addressing ɗin mutanen ƙasa, amma dai ya tura saƙo a rubuce wa mutanen ƙasa cewa lalle sai sun ɗauki ramako abin da aka yi wa shugabansu Ayatollah Ali Khamenei, kuma ya zama wajibi sai sun ɗauki wannan matakin. Amma ba zai zama ko yana mulki ko yana raye ba, ko shi ko ba waye ne ba, wannan it is a national assignment na kowa da kowa, sai ya ɗauki wannan. In ya samu dama sai sun kashe Benjamin Netanyahu ko Donald Trump kamar yadda suka faɗi. Allah ya sa mu dace.